Idan kana so Facebook su fara biyan ka da wurwuri, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe. A cikin wannan bidiyon zan faɗi wasu sharuɗɗa guda takwas wanda dole sai ka cika su kafin Facebook su fara biyan ka, ko da kuwa kana da followers sama da 10,000. Waɗannan sharuɗɗa da zan faɗa, ya kamata duk wanda yake so Facebook su fara biyan shi ya kiyaye waɗannan sharuɗɗa, wanda in har ka kiyaye su, to Facebook za su fara biyan ka nan take ba tare da ɗaukar wani lokaci ba. Da Allah kar ku manta da like da sharing, sannan kuma ku yi following ɗina domin zan rinƙa kawo muku update akan hanyoyi mafi sauƙi da za ku bi waɗanda Facebook za su fara biyan ku. Sharaɗi na farko, dole shekarun haihuwarka su fara daga shekaru 18 zuwa sama kafin Facebook su fara biyan ka. Idan ka san cewar account ɗin da ka buɗe shekarun da ka sa ba su gaza shekaru 18 ba, to ka gaggauta zuwa ka canza shekarun haihuwarka ka saka daga shekara 18 zuwa sama kafin Facebook su fara biyan ka, domin a cikin sharuɗan Facebook ba sa biyan mutumin da shekarunsa ba su kai shekaru 18 zuwa sama ba. Sharaɗi na biyu kuma, dole ka haura kwanaki 90 akan manhajar Facebook. Facebook ba sa biyan wanda a rana ɗaya ya buɗe Facebook sannan kuma ya fara tara followers har ya samu sama da followers 10,000 kafin kwana 90. Dole ka tabbatar cewa Facebook ɗinka ya haura kwana 90 akan manhajar Facebook kafin su fara biyan ka, domin ba sa biyan wanda ya gaza wata 3 akan manhajar Facebook. Don haka idan ka san Facebook ɗinka bai haura wata 3 da buɗewa ba, to dole sai ka jira ya kai adadin waɗannan watanni kafin Facebook su fara biyan ka. Sharaɗi na uku kuma, Facebook ba sa biyan account, normal account. Dole ka buɗe feji ko kuma ka maida account ɗinka professional dashboard. Waɗannan matakai biyu su ne wanda Facebook suke biya a kansu, ko dai feji ko kuma professional dashboard. Idan ka san ba feji gare ka ba kuma account ɗinka baka maida shi professional dashboard ba, to ka gaggauta buɗe feji ko kuma ka mayar da account ɗinka professional dashboard, wanda ta nan ne dole Facebook zai ɗauke ka har ma ka rinƙa ɗora abubuwa yana biyan ka a kai. Sharaɗi na huɗu kuma, dole ka kasance a cikin jerin ƙasashen da Facebook suke biya, domin ba kowace ƙasa Facebook yake biya ba. Amma alhamdulillahi Najeriya tana cikin ƙasashen da Facebook yake biya, sai kuma ƙasar Ghana, sai kuma ƙasar South Africa. Idan baka cikin waɗannan ƙasashe a Afirka, to ban da kai a cikin lissafi. Duk wani ɗan Najeriya ya haura wannan mataki ba tare da komai ba, yanzu yana cikin ƙasar da ake biya. Sharaɗi na biyar kuma, dole ka kasance kana da followers sama da 10,000. Idan har followers ɗinka ba su kai guda 10,000 ba, to ka yi comment a cikin nan. Duk wanda ya ga comment ɗinka shi ma ya following ɗinka. Idan ya yi following ɗinka ya rubuta ma, kai ma kai following ɗinsa har ku kai followers 10,000, wanda da wannan followers ɗin ne Facebook yake fara biya. Idan followers ɗinka ba su kai 10,000 ba, to baka cikin jerin waɗanda Facebook zai fara biya, sai a mai da hankali wajen neman followers domin a samu a shiga cikin jerin waɗanda za su amfana da wannan dama ta Facebook. Sharaɗi na shida kuma, dole ka cika ƙa'idojin Facebook, ma'ana kar ka ɗora bidiyon batsa, sannan kar ka ɗora bidiyon da suka nuna tsiraici, sannan kuma kar ka ɗora bidiyon da suke nuna ta'addanci ko kuma bidiyon da suke nuna kashe-kashe ko kuma zubar da jini, sannan kuma kar ka ɗora bidiyo mai ɗauke da kalaman tsana, ma'ana hate speech. Sannan kuma akwai sauran jerin ƙa'idojin Facebook wanda idan kuna bibiya ta, in Allah da zan rinƙa kawo muku su, wanda idan kuka kiyaye Facebook ɗinku zai zauna lafiya ƙalau kuma za a ci gaba da biyan ku. Sai sharaɗi na bakwai, dole a kalli bidiyoyin da ka ɗora a kan shafinka sau adadin mintuna 600,000. Za ku ji abin ya muku yawa ko? To babu yawa kuma babu wahala. Waɗannan mintuna 600,000 za ka iya haɗa su a cikin bidiyo ɗaya zuwa biyu kai zuwa uku idan har ka yi abin da ya dace. Sharaɗi kuma na takwas shine abin da zai baka waɗannan mintuna, ma'ana ka rinƙa ɗora bidiyoyi original waɗanda kai ka yi su da kanka ko kuma waɗanda Ko ɗauko su kai, amma ka shiga cikin bidiyon, sannan kuma ka yi editing, ka yi canje-canje da dama a cikinsu, wanda idan ba ka yin kana yin haka, za a kalla bidiyon ka har sama da 100,000, minti 600,000. Kuma idan aka kalli bidiyon ka mai tsawon minti 1 har makallata miliyan 1 suka kalle shi har ƙarshe, to ka tara fiye da wannan adadin mintunan da Facebook suke nema. Sannan kuma dole ka rinƙa saka bidiyoyi original, wanda idan baka saka bidiyoyi original wanda kai ka yi su da kanka, to komin daren daɗewa Facebook za su cire monetizing ɗinsu, sannan kuma za su saka page ɗinka a matsayin mai ɗora unoriginal content, wanda dole kuma sai ka dawo baya ka yi gyararraki masu wahalar gaske. Don haka shawarar da zan ba content creator shine dole ku rinƙa bidiyo mai kyau kuma original, wanda da wannan ne za ku tsira, shafin ku ya tsira. A wannan na zo na kawo ƙarshen wannan shiri. Sannan kuma ku yi following ɗina, ku yi sharing. Idan kuna da tambaya, ku yi min a comment section, insha Allahu zan ba ku amsa. Sai anjima.